Ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu Rabbi ‘yan uwa ina so in yi magana akan wata matsala da take damun al'umma wacce ta zama ruwan dare. Wannan matsalar ba komai ba ne, shi ne matsala na yawan mantuwa. Za ka ga yaro ɗan shekara 20 da matashi irina, za ka ga yana fama da wannan matsala. Ko kun lura? Kun san meye dalili? To ku biyo ni a wannan bidiyo, insha Allahu Rabbi zan zayyano muku dalilai da kuma magani da ya kamata ku yi amfani da shi domin samun mafita. Matsalar mantuwa ta kai ga yanzu ba wai sai tsoho ba. Na farko, idan mutum yana yawan amfani da ruwan sanyi zai samu matsalar mantuwa domin zai samu rauni a cikin ƙwaƙwalwarsa. Wannan yawan majina, domin zai samu yawan majina a system ɗinsa, wannan majinan za ta hau har ga zuwa ƙwaƙwalwa, jijiyoyin da suka kamata na kai saƙo za su samu su toshe ko a samu toshewa, rashin daidaita na kai saƙo na jini, za a samu mantuwa. An fahimta? Haka kuma idan mutum yana kallon abubuwa na banza, na batsa, shi ya sa addini ya hana mu kada mu kalli kallo na haram, kallo da zai cutar, kar mu yi kallo bare ma ka aikata fasadi, kallo. To ina ku ‘yan ƙungiyar pornography, ‘yan kalle-kalle waɗanda a kallo kawai suke biyan buƙata. To kun san da cewa kuna daƙile tunaninku, ƙwaƙwalwarku na toshewa da ƙarin rashin samun biyan buƙata. Idan kuna kallon batsa, to wannan akwai maganaɗisun da yake saukowa na sha'awa. Wannan idan ya sauko daga cikin ƙwaƙwalwa ne saboda an yi forcing, idan ba a samu an fitar da shi ba ta hanyar abin da ya dace, sai ya zo sai ya toshe maka ƙwaƙwalwa, sai ka samu mantuwa. Haka kuma masu wasa da gaba, ina ‘yan ƙungiyar istimna'i domin a biya buƙata, to ba biyan buƙata kake ba, jawa kanka bala'i da musiba kake a cikin jikinka. Idan ka yi wannan buƙatar ba za ta taɓa biya ba, za ka forcing ɗin ƙwaƙwalwa ne kawai, burinka kai releasing ka kawo. Wannan yana bayuwa ga kawo rauni a cikin ƙwaƙwalwa, ba ma ƙwaƙwalwa ba, har da gani da kuma ji, duka yana taɓa gani da ji. Wannan ya sa muke wayar da kai akan waɗannan musabbaban matsaloli kafin mu ba ku magani akan wannan matsala. Haka kuma karatu, duk karatun da za ka yi ba za ka iya riƙewa ba, ko ka riƙe sai ya zube, saboda me? Hanyoyin da ya kamata ƙwaƙwalwarka ta ɗauka ya riga ya toshe, don haka ba zai shiga cikin internal memory ɗinka ba, sai dai ya tsaya external memory sama-sama kawai, bai shiga ciki ba. So wannan kenan. Haka kuma idan mutum yana cin irin su, akwai kifi na ruwa, ya yawaita yawan cin kifi, to malamai suka ce yana toshe ƙwaƙwalwa, musamman likitoci a ɓangaren da ya shafi magunguna na Islamic magunguna, waɗanda yake masana field ɗin sun ce wannan kifi saboda ɗabi'ar jikinsa da kuma rayuwa da yake a cikin guri mai sanyi ko cikin ruwa ɗin da yake rayuwa, wannan yana sa idan ka ci shi zai kama, musamman akwai wanda suke da allergy a jikinsu, ma'ana canjin yanayin jikin, sai ya samar da majina da kuma mummunan yanayi a cikin jiki. To ga fa'idar da za ku yi amfani in ma ‘yan dukkanin wanda ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa, to ya yi ƙoƙari ya samu citta. Idan ya samu citta, cittan nan zai samu kaman cokali 3 da ruwa, kaman cokali 3 da zuma rabin lita, ya dama ta da sassafe kafin ya ci komai ya sha, da daddare ya sha. Haka kuma idan ka yi wasa da gaba ne ko kana cikin ‘yan kalle-kalle, kai kuma chamomile oil kawai za ka yi amfani da shi da zuma, sai ka yi mixing ɗin chamomile oil ɗin, oil ɗin aka siyo aka yi mixing, sai a ɗiga a hanci, sannan kuma a sha shi. Insha Allahu duk inda kuke a faɗin duniya za mu ba ku magani. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.